يا ابن الشبيب، إن كنت باكيا على شيء فابكي على الحسين. الحسين عليه السلام lokacin da ya kasance wahidan a filin Karbala, dukkanin sahabbansa sun yi shahada, sai ya tafi gurinsu Sayyida Zainab alaihassalam da Sayyida Ruqayya da Sayyida Sakina domin ya yi bankwana da su, bankwana na ƙarshe wanda Al-Hussein ba zai ƙara dawowa gare su ba. Bayan sun gama bankwana, sai Sayyida Sakina ta zo gaban Al-Hussein alaihi salam take cewa: "Astaslamta lil maut fa ila man ittakalu?" Za ka sallama wa mutuwa, zuwa gurin wa zan koma bayan babu kayya Aba Abdullahi Al-Hussein? Daga nan sai Al-Hussein alaihi salam ya tafi filin shahada, inda ya fafata da waɗannan maƙiya Allah. Suka yi wa Al-Hussein alaihi salam ruwan kibiya, ruwan masu duwatsu, suna ta jifan Al-Hussein alaihi salam da shi. A ranar Karbala, Harmala alaihi la'ana ya yi amfani da kibiya mai kai uku ga mutane tsarkaka guda uku. Na ɗaya akwai wannan jaririn ɗan wata 6, Aliyul Asgar, lokacin da ya harba Aliyul Asgar da kibiyan nan. Fazabahuhu min alwarid ila alwarid. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kibiyan na Harmala yankan rago yawa Aliyul Asgar min al'uzni ila al'uzni. Bayan nan sai Abul Fadl Abbas, wanda Harmala ya harbe shi da kibiya a ido, wannan mai kai ukun nan ya harbe Abul Fadl Abbas. Na ukunsu shine Aba Abdullahi Hussein, lokacin da ya kasance wahidan farida, da ya harba Aba Abdullahi Hussein da wannan kibiyan nashi mai kai uku a zuciya ya harba Al-Hussein alaihi salam. Bayan nan suka ba su tausayawa Aba Abdullahi Hussein ba, suka ci gaba da sarar shi, suka ci gaba da dukkanin ta'addanci akan Al-Hussein alaihi salam. Lokacin da Sayyida Zainab ta zo gurin Al-Hussein alaihi salam, tana kuka tana cewa: "A anta akhi, a anta akhi, shin kai ne dan uwan nan nawa? Wannan ne gangan jikin da manzon Allah ya kasance yana riƙewa, yana sumbata, yana sanyawa a kan ƙirjinsa?" Bayan sun yi daga-daga da jikin Al-Hussein alaihi salam. Assalamu alaika ya Aba Abdullah wa alal arwahi allati hallat bi fina'ik. Alaika minni salam ma baqitu wa baqiya al-layli wan nahar. Anan gurin sai Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa: wala ja'alahu Allahu akiral ahdi minni li ziyaratik. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika filin Karbala ta jiku da jinanan bayin Allah, ta jiku da jinin Aba Abdullahi Hussein. Sama da ƙasa dukkaninsu sun yi kuka saboda wannan ta'addancin da aka yi wa Aba Abdullahi Hussein. Lokacin da Al-Hussein ya kasance wahidan faridan, yana neman mataimaki, babu wannan wanda zai taimake shi. Yace: hal min nasirin yansuruni, babu wanda zai amsa wa Al-Husayn alaihi salam. Wa Husaina, wa Husaina, wa Husain. La hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim.